Turƙashi. Nana Aisha ta fatattaki matar shugaban ƙasa, wato Remi Tinubu. A halin yanzu jami'an tsaro suna neman ta. Labari da ɗumi-ɗumi, a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu mun hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na fitacciyar 'yar masana'antar TikTok, wato Nana Aisha. A halin yanzu fa ta saki wani faifan bidiyo mai yamutsa hazo, ko kuma dai in ce wanda ya yamutsa hazo, inda ta fatattaki matar shugaban ƙasa, wato Remi Tinubu. To a halin yanzu wannan faifan bidiyo nata ya jawo cece-kuce. Haka zalika muka ce gwara mu kawo muku wannan rahoto domin ku gane idonku. To da fari dai ku fara danna min subscribe, sai mu shiga cikin kanun labarun. To a safiyar yau ne dai muka hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Nana Aisha, inda ta ɗora a shafinta na TikTok, inda ta fito take ƙalubalantar matar shugaban ƙasa, wato Remi Tinubu. Inda take ƙalubalantar ta bayan da Remi Tinubu ta yi wa 'yan Najeriya alƙawarin za ta raba wa mata ƙuli-ƙuli wanda za su dinga siyarwa. To a halin yanzu fa jami'an tsaro sun fara neman Nana Aisha bayan da ta fito ta ƙalubalance ta. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe. Kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga faifan bidiyon sai ku gani idonku.
Hi viewers. Kai, Allah ya sa mu dace. Na ji ihu yayi yawa a media. Media zai fashe. Akan me yasa matar shugaban ƙasa za ta ce za ta bayar da ta empowering mata da kuli-kuli da kuɗi, a yi kuli-kuli da akara business. Kowa sai ihu suke ta yi. A wannan ba ci gabawan ƙasa ba kenan ba. Da aka ce arewa ne suke da matsala. Mu ne matsalan ƙasar na aka ce arewa. So misali, da yanzu na wannan matan da ta yi wannan magana daga arewa take. Sai maybe shugaban ƙasar ɗan arewa ne ta yi wannan ƙasa, za ta imagine da arewa people ba su da ƙwaƙwalwa, ba su san me suke faɗa ba. Ya za a ci za empowering mutane da kuli-kuli da abin da mu muka saba da shi, saboda mu ba mu da kashin arziki, tsiyaya mana yawa. Matsiyata ne yan arewa. Why will you even think of ka ce wai zaka empowering mutane da kuli-kuli, da saboda kuli-kuli mu aka fi sani da kuli-kuli da yin kosai? Eh, in mu ne maza ce mun hada da gurasa. Shi don saboda Allah, sai kuma abun da Allah zai ikonsa, wanda ta yi wannan magana ba musulma ba ce ba, ba ya arewa ba ce ba, ya kudu ne. To show you guys that that is where they are coming from, inda suke zuwa kenan. Saboda ba su da plan ma Nigeria ko kaɗan, ba su da plan wai na akwai da kawo ci gaba a ƙasar nan. Duk wanda yake tunanin wai shugaban ƙasa da matansa za su kawo canji a ƙasa ne, wallahi tallahi ku yi nisa da wannan tunanin. Saboda yadda ake ganin shi da yadda ya ɗauka nauyin Lagos, ya yi abubuwa a Lagos, ya ce shi lokacin mulkinsa an kawo ci gaba a Lagos. Ba shi kaɗai ba ne bai kawo ci gaba a Lagos, continuation. Duk wanda ya hau shi, kun ga shi me sunan shi na mulki, duk ƙasan da aka samu continuation dole da samu ci gaba a ƙasan. Yanzu wannan shugaban ƙasa ya hau, inda ya tsaya wannan ya ci gaba, wannan ya ci gaba, wannan ya ci gaba, shine yake kawo ci gaban ƙasa. Amma duk ƙasan da shugaban ƙasa ya hau ya daidai wanda ya bari a baya yi aiki ya kai, sai kai da ka hau sai ka dakatar da wannan aikin da wannan ya ɗauko nan, baka ci gaba da shi ba, sai kai kuma ka fara buɗe naka sabon aiki. Kaga akwai wancan a tsaye wanda ba ƙarasa ba, kai ma da ka zo ka hau ka ɗauko naka baka ƙarasa ba, wani ma zai sake ɗauko nashi, wani ma ya sake hau zai sake ɗauka nashi ne ba zai ƙarasa ba.
Duk shi yake kawo rashin ci gabawa a ƙasa, saboda duk wanda ya hau kan mulki nashi yake so. Haka muke a Najeriya. Duk shugaban ƙasanmu ba sa ci gaba. Haka da gwamnoninmu ma, gwamnonin Arewa. Amma Lagos akwai saɓanin haka. Shi yasa ake gani kamar lokacin shugaban gwamnatin mulki Tinubu ya kawo ci gaba a Lagos. Sai ake gani kamar tunda zai iya zama da Lagos yadda yake a yau, in aka ɗora shi akan mulki za mu samu ci gaba fiye da haka. Bayan kun manta continuation ne. So duk wanda ya hau gwamna a Lagos, daidai da wanne ya tsaya yana ci gaba da aiki ne. So kun ga dole za ku samu wannan ƙasar, duk garin da ake yin wannan abun, wallahi su ba ƙaramin ci gaba za ku same su da shi ba. Amma saboda ba wannan bane a zuciyarsu ba, yanda suke so su sata, su kwashe nasu, su gina kansu shine a gabansu. Su yasa in suka hau, kowa zai kawo nashi project din, kowa zai kawo nashi ajin daɗi ne, ci ga abin da yake so yi. So wannan da ya fara nan, ba abin da ya dame su da shi. Sai ga an bar shi a wajen nan har ya riɓe, har ya lallace, su an yi asaran dukiya a wajen nan. To ba ka ya za a ce ke uwa, as a mother, Remi Tinubu, a manta da maganar siyasa, a manta da wai ke matan shugaban kasa ne, za ki yi fata a ci yadda kika haifa a ciki wata bige da soya kosai a gindin wuta, ta bige da kuli-kuli? Kowa na mata kyakkyawan zato as a mother, as a uwa wanda ta san kukan 'ya'yanta, ta san zafin mata, ta san raɗaɗin da mata suke ciki. Amma kuka dube ta saɓanin haka, ai shi mijinta ma koyan aiki yake a inda take, saboda matan nan kowa ya san ba imani bane da ita ba. Ko wanda tun tana house kowa ya san ta ba ta da imani ko kaɗan, ba ta da tausayi. Ta ce wai su suka san nawa suke kashewa, suke abin nan suke ta bayar da shi a tallafi na asibiti. In dai za abin kasan da akwai ci gabawa ne, wannan kuɗin kansa da take magana, asibiti da minin, ba kyauta ya kamata a ci ana bayar da magungunan ba? Ku ji wasu ƙasashe sun ci gaba, sun wuce irin wayannan abubuwan nan. Kyauta ake sha irin wayannan magungunan. Kyauta ake shan su, ba sai ake yi ba. Duk arzikin da Allah ya mana a ƙasar nan, amma ce har yanzu muna yanda muke. Kaga wani mutum wani za a empowering naka, ana tunanin wai za saya maka injin nika, za saya muku keke, za saya muku, babu wani abun ci gaba a ƙasa. Kan da an baka injin nika, wani ma tun a wajen zai sayar da injin nikan shi. Kwanaki haka wani sun an ɗauko raguna, wai za a baka rago namiji da na mace daga nan zuwa shekara kaza, in ji wani gwamna, daga nan zuwa ta haifa maka. Wai empowerment shi za a ci? Sai an tsaya ragon nan ta haihu, ta haihu, ta haihu tukuna su fara ci abinci. Da shi za su yi rayuwa, da shi za su biya kuɗin gida, da shi za su biya school fees na yara. To ma ana maganar empowerment ɗin, dan Allah na ke ken da kike kallo na, ko kai ka taɓa karɓa? Ni dai a inda nake dai, ko kuma inda nake ji, ban taɓa ji wani wai ya karɓa ba. Kuma akwai masu shan wahala sosai. Akwai wanda kuka gani yanzu nan jina ina wuce na muku bidiyo, abin da za su ci da 'ya'yansu yana gagarin su, ba su da abin yi. Ban taɓa ji wani yawa ya karɓa nan su a wajen su ba. Mutane suke karɓan empowerment, za ki ji suna kiran billions of man, tana magana kamar like she's doing favor to the Nigeria, bayan kuɗin talakawa ne. Kina cin kuɗin talakawa, kina cikin kuɗin dumu-dumu a cikin kuɗin talakawa, kuma a yi magana ku ce an yi magana. Ba kuɗin ki ba ne, kuɗin talakawa ne. So in kika yi, ki daina fitowa kina nuna kamar kin ma mutane favor. Kuɗin talakawa ne. Za ki fata akwai wata shegiya ma ciki, ita ne ma ita ma Rabi ma bata ma san me kuli-kuli ba fa. Ita shegiya ne take ce kuli-kuli da ake fatan ‘ya'yanki sai sun sayar da kuli-kuli. Ba su da wani abun da za su kawo gyara a ƙasar nan. Mijinta ba abin da yake sai cin bashi. An ci mana basu su a ƙasa wanda daga nan zuwa generation na biyar ma ba za su gama biyan bashi nan ba. Me suke da kuɗin bashin da suke karɓa? Babu canji a ƙasan, sai ƙaruwar tsananin rayuwa. Me suke yi da kuɗaɗen da suke ta karɓa? Kun cire mana tallafin mai, kun cire tallafin ko me kun cire. Akan haka cire tallafin mai za a samu sauƙi, za a yi kaza, kun ƙara haraji ko ina.
Amma me ake yi da kuɗin? Me kuka kawo sabo wanda aka ce, "Wow, ga abin da sai duk kuɗin nan da ake ci da tallafi da kuɗin tallafi da ake, ga abin da ake gina ma Najeriya da shiga ci gaba"? Babu. Kuna nan kuna tara ma 'ya'yanku da jikokinku kuɗi wanda ko sun zo nan gaba ba za su shiga cikin wahala, ko sun shiga siyasa ko ba su shiga ba, cikin walwala suke da kuɗin talakawan. Mutane suna suna iyo. Duk wannan fa Very Dark Man bai gani ba. Ya fito stage ne kawai ina mocking wuli da ku yi kuli kuli da ku yi kaza, bai ce su ne matsalan ƙasar nan ba, arewa ne damuwansa. To wallahi bari.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu Nana Aisha ta shiga komar jami'an tsaron Najeriya, inda a halin yanzu fa an baza koma ana neman ta. Hakan ya biyo baya ne tun lokacin da ta fito ta ƙalubalanci Remi Tinubu bayan da Remi Tinubu ta yi wa wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya, ko kuma dai in ce wasu daga cikin matan arewacin Najeriya, inda aka musu alƙawarin za a raba musu ƙuli-ƙuli domin su dinga siyarwa a unguwanni. To a halin yanzu fa ita Nana Aisha ta fito ta ce gaskiya an raina duk wanda aka ba wannan ƙuli-ƙuli. To a halin yanzu wannan kalamai da ta yi fa ya sa Remi Tinubu ta fusata, inda ta baza jami'an tsaro domin a nemo ta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,